Gaba. Muna taya su Malam Suleiman Abdulkarim wanda suka zo suka mana lecture a ranar nan. Sun samu daman siyan wato cocin, kasan ta zama biyu ne. Bayan suna cinikin wancan, sai aka zo aka sake musu tallan wata cocin kuma za a siya. To ita wancan dama ta fi girma, wanda aka masu tallan na farko da suke nema wajen biliyan 60. Tana da girma sosai kuma akwai fili sosai. To shine sai aka zo aka masa tallan wannan, ita kuma miliyan 15. Sai suka ce to tunda wannan ta zo kar ta kubuce masa, ba za su fara siyan wannan da kuɗin da ke kasa. Sai suka je suka siye ta, ga ta nan naira miliyan nawa, miliyan 15, har sun fensin ɗinta ba. Ga ta nan coci ne kana kallanta. Kai malam, kiristanci ya fara mutuwa a Najeriya. Ai wala tun da kaga an fara sai da soci, kasancewa wa kalimatullahi hiyal ulya. Kalmar Allah ta yi sama. Naga wata tana musu wai habaici. Wai da wannan siyan cocin da za ku yi, ai gwamma da kun tara kuɗin kun ciyar da mabaratan ku da kiyawa a titi. Haushi ta ji, ba wani abu ne, ka kura da ita, ta za ta wuce. Ta ja haushi ne. Amma dan Allah, tun da kake a duniya ka taba ji an daga masallaci za a siya? Saboda su musulmi bautan Allah suke, wayancan kuma business suke yi. Kowa ya san business suke. Saka musu Malam Suleiman Abdulkarim, muna taya su murna wannan coci da suka siya. Allah ta'ala ya ba su lada da wayanda suka siya, suka ba da kuɗi aka siya. Da haka wannan an buɗe wani show ne, wani ma zai daga zai siya saboda ya fahimci kuɗi yake samu. A to ba members da yawa, dole a siyar. In ba members ana ta musulunta. Ka san yanzu kiristanci a Najeriya, wanda zai ce na dame su, ku yi haƙuri, haka za a faɗa. Kirista a Najeriya kashi uku ne. Daga kiristan da ya gane harkan coci da duk abin da ake kiristiyaniti scam ne, ya musulunta. Ya da ko ya zo ce bari ya musulunta ko ya huta. Sai kiristan da shi kuma bai musulunta ba amma ya daina zuwa coci. Suna nan da yawa. Sun daina zuwa coci, sun ce kawai cocin na harkar scam ne. Haka shi yanzu yana matsayin kawai kirista ne amma ba mai zuwa coci ba. Haka shi a cikin kiristoci shi ba mai bauta ba ne, kawai shi bai aƙida ne. To suna nan da yawa, ni na san su da ido na, ba sa zuwa coci. In ka ce musu me yasa, su ce maka kai harkan cocin nan kawai harkar kuɗi ne kawai. To kuma musulunta mana, sai ce a tukunna dai. Kaga shi ya baro can bai ƙara zo nan ba. To wannan da'awa kaɗai zaka mishi ya musulunta, saboda tunda ya gane can ba gaskiya ba ne, to nan kuma bai san nan ne gaskiyan ba, to yana buƙatan me? To wannan cocin da suka siya, su Malam Suleiman Abdulkarim ya ce min yanzu haka shi wanda zai sai da cocin yana shirin musulunta. Eh, ya ce yanzu haka suna ta mashi wa'azi, kuma wallahi suna ta fahimta, sun fara an dai kusa a kai matakin da zai musulunta. Eh, ana ta wa'azi, yana ta mashi wa'azi, yana shirin musulunta. Yanzu haka wannan babban achievement ne, ci gaba ne, kuma mu yada a media mun siyi coci, kuma mun siya za mu mai da ita masallaci. To wannan kaɗai ya isa kafirai hankalin su ya tashi, su gane cewa musulunci ba kan wallasa ba ne. Yawa. Haka duk wanda yake shirin sai da cocin shi, da Allah ya mana talla, za mu siya insha Allah. Ko ba haka ba? Ku gaya musu, duk wanda zai siya ya ce ya zo, in Allah da za a baka kuɗi fiye ma da wanda za su siya yan uwanka. In miliyan 10 kake so ka siyar, to za a ƙara ma miliyan 2 a sama. Kaga an siya da tsada ko? To daga nan sai mu tabbatar da mun mai da shi masallaci, cewa da nan coci ne amma yanzu ya zama wa masallaci ko ya zama santa ta addini. To wannan shine Allah ya ce qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Aka gaskiya ta zo, ƙarya ta watse. Su babanci ne da za su tafi Taraba da su da su Malam Adam Ashaka, can ma sun dira a Taraba. Wasu suna nan sun fara karɓar shahada. Na ga Malam Ashaka ya ce wani fasto ya musulunta a can Taraba. So Allah ya dawo da su lafiya. Saboda haka muna ƙarfafa su, muna kuma ƙara ba su support. Eh, ba ma tare da ku a gangan jiki, amma muna tare da ku a zuciya. Saboda Allah ta'ala ya dafa muku. Haka wannan tafiyar da aka taso da ita gagga gagga. Yanzu babanci ne baya komin ba dawa ba. Haka ba wai ya ce min wallahi malam, inda zan gaya maka mutanen da muke musuluntarwa, dan dai kawai ba ma sawa a media ne saboda kar ya zama mana matsala. Yace suna da yawa mutanen da ba ma sawa, ba ma aji, amma mun musuluntar da mutane suna da yawa, suna na a ƙasa.
Haka kaga wannan aiki da suke ba ƙaramin aiki ba ne, kuma muna buƙatar masu kuɗin mu su sa hannun jari cikin wannan aikin, su taimakawa su malam tafiyar nan ta su malam Adam Ashaka da su malam Baban Chinedu, a ƙara ƙarfafawa wannan wata sabon wannan wasu mazajen Allah ne Allah ya taso da su. Saboda a ga ƙarshen Kiristiyaniti a arewacin Najeriya. Insha Allah ta'ala kuma za a waye gari babu sauran Kirista a arewa. Duk in Allah ya da za su musulunta. Allah ta'ala ya musuluntar da su, Allah ya ganar da su, ba zagi ba duka ba komai, da hujja kawai. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai wayoyi shi ne kaza ya sai kadarori diya aji. Saboda me? Wannan abu ne mai kyau, amma but abin da ake buƙata shi ne ka ringa nazari. In ka gina duniya to ka gina lahira. Sai ka je ka samu mutum fa yana da gidaje amma ba yi da masallaci ɗaya da ya gina. Ana samu musulmi ba yi da masallaci ko ɗaya, amma yana da gidaje sun fi 30, amma dukiyar shi bata gina masallaci ko ɗaya ba. Akwai abin kunyan da mutum zai zama ya gina gidaje da dama amma bai iya gina masallaci ko ɗaya ba. Masallatai nawa ne muke da su wanda aka kasa karasa su saboda ba kuɗi? Nawa ake da su? Amma yana da gidaje sama da nawa? To wayannan duka zaka je ka samu a store ɗinsa yana da buhunan shinkafa sun fi guda 30 ko 50 duka ya aji. Amma ba ƙwaya ɗaya ta talaka ƙwaya ɗaya da za a baya a raba wa bayan Allah. Sai in azumi ya zo ne sana'a iya wannan. Amma idan azumi ya wuce shikenan, assalamu alaikum. Babu. Zakka kan ma ba a magana, ba sa fitarwa. To saboda haka wannan rayuwa akwai gyara a cikinsa. Wa man kanat ad-dunya hammahu, duk mutumin ya zama duniya ita ce damuwansa, yake halak yake haram, bai damu da lahirarsa ba. In an magana ma addini ya ce aka ku dame mu, to ka ku dame mu. To duk wanda ya zama wannan shine damuwarsa, to ja'ala Allahu faqrahu bayna ainihi, to Allah zai tara mai talauci a idanuwansa. Kullun cikin problem yake, kullun cikin lissafi yake. Ga kuɗi yana samu amma kuma matsaloli sun ki su warware har yanzu. In ya toshe can can ta buɗe, in ya toshe can can ta buɗe. Ba haka ba ne? Abin da zai faru da ce kenan. Allah ka tsare mu. Wa farraqa alaihi shamlahu, duk abubuwan da zai zama masa maslaha Allah zai raba shi da su, duk ya daidaita shi. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qad qaddara lahu, duk hayaniyarsa da gudunsa dan ya tara duniya ba zai tara abin da Allah bai kaddara mai ba. Kawai ka rubuta ka aji, duk abin da ka san ka tara kaddara ne, Allah ya kaddara zaka same shi, Allah ya kaddara zaka same shi. To saboda haka Allah subhanahu wataala muke roƙo ya sa kaddara mu mai kyau ne. Wa qala li Aisha, sai ya ce wa Aisha, in aradti luhuq bi, ke Aisha idan kina so ki haɗu da ni manzo Allah sallallahu, to falyakfiki min ad-dunya, to abin da ya kamata ya wadace ki na duniya, ka zahidar rakbi, kaman guzurin matafiyi ne. Wa iyyaki wa mujalasatil agniya, ke Aisha ina miki kashe ni ki daina zama da masu kuɗi. Da ka ji ko? Ki daina zama da masu kuɗi. Ba wai Aisha yake wa mu yake wa kashe ni. Kashedinka da zama cikin wa? Cikin masu kuɗi. Kai ba mai kuɗi ba amma ka zauna cikin su. Shikenan zuciyarka za ta lalace. Zaka so duniya ko baka da hanyar tara ta. Yanzu kamar yadda matasa ke ake wayan gari kaga yaro kawai gidansu fa gidan talaka ne, gidan fale-fale ma fa, amma ya ja tare a gidan abokin shi mai kuɗi. In kaga yadda yake shiga irin ta abokin, komai irin ta, sai ka ɗauka cewa baban shi miloniya ne, amma baban shi gidan fale-fale ne. To shi yasa zai so yayi rayuwa irin ta wayancan, su kuma wayancan irin abin da aka gina su ne da shi, shi kuma ba abin da za a ba shi irin wannan, ba sai rayuwa irin na gidansu ba. Duk lokacin da kake zama cikin tsakiyar masu kuɗi, to kakan zama mai tara duniya. To su kuma su suna da hanyar da suka tara duniyarsu, kai kuma baka da shi. Sannan mafi yawancin su ba taimakon ka za su yi dan ka tara kuɗi irin nasu ba. Ko suna yi? Ba sa yi. Sai dai su baka, me ake cewa, abin da ba zai ishe ka ya kashe ma kishin ruwa ba, saboda baya so ka girma gobe. Ba ka yin siyasa ke muku ba.
Da mutum ya je sato miliyan 200, ya zo ya raba miliyan 2, a ce ɗan aljanna. Ɗan iska ne fa kawai fa. Ɗan iska ne kawai. Ya sato miliyan 200, ya cire naira miliyan 2 zuwa 3 zuwa 5, 10, yana rabawa mutane, ana cewa ɗan aljanna. Bayan miliyan 200 ya sato, kuma haƙƙin al'ummar nasa ne, amma ka ji ana wai ɗan aljanna saboda malam lamarin ƙasar ta koma wani irin halin ha'ula'i da ba wanda ya san right nashi. Wani irin ɗan aljanna? Ba wani magana ɗan aljanna. Sai ka ga mutum gwamna ne ya yi titi, wai sai zo ana yaba mishi, ana cewa to dama sai an yaba mishi, ba aikin shi ba ne ya mana titi? Yana jira sai an yaba mishi? In ya samar da tsaro bai zama dole mu ce mai mun gode ba, saboda dole ne ya samar wa aikin shi ne. To bai kawo shi kujera? In ya samar da wutar lantarki ba ma buƙata sai mun ce mashi mun gode, saboda aikin shi ne ya samar wa talaka da wa wutar lantarki, ko in ya biya albashi. To sai ka zo ka ga mutum ya yi wani ɗan project ɗin da bai wuce wani ciyaman ya yi ba, gwamna ya yi, ya zo an sa ana ta ɗaukan bidiyo ko ya yi ƙoƙari. A cikin biliyoyin kuɗin da aka tura maka yawan ɗan project ɗin, kana sa ana suka a TV cewa wai ya yi ƙoƙari, kuma yana jira cewa jama'a su gode mishi. To dama wa ya kawo ka aiki muka ɗauke ka? Sadda muka zaɓe ka ai cewa kai zaka iya komai. To kuma mutane sai a zo a taro a ta tafi, ya zuba ƙarya ya tafi, saboda ɗan abin da kawai za a bashi wanda la yusmin wala yughni min ju. Madadin yi magana ya ce kaza, a ce ƙarya kake yi, ba haka ba ne, kuma ƙaryan yake yi. Gobe zai gyara ko ba zai gyara ba? Zai gyara, saboda yana tsoron in ya zo ya magana a ƙaryata shi. Allah ya kiyaye. Kar ka zauna da masu kuɗi, ka kiyaye. Yi rayuwa daidai gwargwadon matsayinka, kai kuma yi rayuwa da mutanen da kake wa kuke matsayi ɗaya. Kar ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Ko kun bai ci abin da kyau? Kar ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Kar ka ce zaka sa kaya irin tasuwa ne kuma alhali neman ka bai kai irin tasu ba. Kar ka ce zaka riƙe waya irin tasu. Kar ka ce zaka yi kaza. Yi rayuwa daidai matsayinka, zaka fi kowa zama cikin kwanciyar hankali. Yace me? Wala tastakhli thawban hatta turqihi. Ki Aisha, karki da ki sa kaya sai ya kode, sai ya yage har a koma ana faci. Karki haka, kar ka yi haka. Karimin mutum baya kashe kaya. Idan kaya sun fara tsufa sai haɗe su sai ya ba mu wani. Haka ake yi. Karka yadda sai ka ci ka siɗe. Wannan ba karamci ba ne, sai in baya da kai iya ko? In baya da kai iya wannan, kaga dama rayuwar haka take, ko kowa da irin matsayinsa, wani dama bai iya ɗinka.